Huɗubar mu ta yau tana tattaunawa ne akan wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda hadisin nan yana karantar da mu al'amura masu yawa ko masu matuƙar muhimmanci a rayuwarmu. Hadisi ne wanda aka karɓo daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda. Abdullahi ɗan Abbas yake ba mu labarin cewa wata rana ya kasance a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan da ya ce a bayan manzon Allah, yana nufin saman dabba. Manzon Allah ya hau dabba ko doki ko raƙumi ko jaki, dan manzon Allah yana hawa jaki. To sai ya ɗauko Abdullahi ɗan Abbas, lokacin yana yaro ɗan ƙarami, sai ya sanya shi daga bayan shi. To suna tafiya, suna tafiya, Abdullahi ɗan Abbas ya ce sai na ji manzon Allah ya ce min, ya gulam, ya kai ɗan yaro. Sai manzon Allah ya ce, inni uallimuka kalimatin, zan sanar da kai waɗansu kalmomi, zan karantar da kai wasu kalmomi. Sai manzo Allah ya ce, ihfazillah ya hafazka, ihfazillah tajidhu tujahaka. Sai ya ce abin da zan koyar da kai ko zan sanar da kai, abu na farko shine ka zama mai kiyaye dokokin Allah. Idan ka zama haka, to kai ma Allah zai kiyaye ka. Abu na biyu ya ce mashi, ka kiyaye dokokin Allah, za ka samu Allah a gabanka, mana za ka samu Allah yana taimakonka a kowane lokaci. Abu na uku ya ce mashi, fa'iza sa'alta, idza sa'alta fas'alillah. Idan za kana da buƙata za ka roƙi Allah, wannan buƙatar naka ka roƙi Allah shi kaɗai, ka tsaya ma Allah, ka roƙi Allah shi kaɗai, to sai Allah ya karɓa ya biya maka buƙatarka. Ya kuma ce mashi, idan za ka nemi taimako, ka shiga cikin matsala, ka shiga cikin ƙunci, kana neman taimako, manzo Allah ya ce mai kar ka tsaya ɓata lokacinka wajen neman taimakon mutane, nemi taimakon Allah. Ya ce mai ka sani ya kai yaro, da a ce al'umma gaba ɗaya za ta taru a kansa an farar da kai da wani abu, manzala ce ka sani ba su iya amfana ma komai sai abin da Allah ya riga ya rubuta maka shi. Da al'umma gaba ɗaya za ta taru a kan sai ta cuce ka, sai ta zalunce ka, sai ta raba ka da wani abu, amma Allah bai rubuta maka rabuwa da wannan abun ba, ya ce ka sani ba su iyawa. Duk abin da ka rasa, to Allah ya rubuta za ka rasa wannan abu. Domin duk abin da ɗan adam zai samu a duniya an rubuta shi, duk abin da zai rasa an rubuta. Manzala ce ka sani alƙaluman da suka yi rubutun an ɗage, sun daina rubutu. Wajaffati suhuf, takaddun da aka yi rubutun su kuma sun bushe. Shi yasa Bahaushe yake cewa bakin alƙalami ya bushe, an riga an rubuta shi kenan. Kuma ya ku bayan Allah, wannan hadisin hadisi ne wanda ya tattaro dunkulallun maganganu irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin wannan hadisi aka ce za a warware da shi a yi bayanin sa, sai a kwana ana yi, sai a rubuta manyan littattafai a kan shi. Amma manzon Allah ya dunkule cikin waɗannan 'yan kalmomi ya karantar da wannan yaro. Wannan karatu da manzon Allah ya ba Abdullahi ɗan Abbas, wanda shi Abdullahi ɗan Abbas ɗan ɗan uwansa ne, ya keɓance shi ya karantar da shi. To ku sani wannan karatun ko wannan wasiyar ba ta Abdullahi ɗan Abbas ba ce ba shi kaɗai, ta musulmai ce gabaki ɗaya. Yadda ya karantar da wannan yaron, ya karantar da mu wannan abin da ya karantar da shi. Da haka wannan wasiya ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta tattaro duk wani alkhairi na duniya da ta lahira. Wanda ya riƙe wannan hadisi ya ce zai aiki da shi, wallahi duk wani alkhairin duniya da lahira sai ya same shi. Ya ku yan uwa musulmai, Irin wannan karantarwar irin ta ce 'ya'yanmu ƙanana suke buƙata a yau. A ɗora su akan tsoron Allah, a ɗora su akan aƙida ta musulunci, a ɗora su akan ba mai yi sai Allah, a ɗora su akan ba a neman taimako a wurin kowa sai a wurin Allah, a ɗora su akan addu'a wadda ake neman buƙata a wurin Allah ibada ce, ba a yin ta ga kowa sai Allah shi kaɗai. A nuna musu ƙaddara cewa duk abin da za ka samu a gidan duniyan nan an ƙaddara shi tuntuni. Da haka ba wanda ya isa a duniya ya hana wani alkhairi ya zo gare ka bayan Allah ya rubuta maka zai zo gare ka. Ba wanda ya isa ya kare wani sharri zuwa gare ka bayan Allah ya rubuta zai zo gare ka. Ba wanda ya isa ya tunkuɗe ma wani sharri wanda Allah ya ce sai ya zo ya same ka. Wannan shine abin da yara ƙanana suke buƙatar a karantar da su a kuma ɗora shi a kan shi. Sai dai a yau da yawan iyaye ba sa karantar da 'ya'yansu wannan karatu mai muhimmanci. A yau da yawan iyaye ba su zaunawa su karantar da 'ya'yansu ire-iren waɗannan karatu. A yau da yawan iyaye mun saki 'ya'yanmu, ba abin da ya shafe mu da tarbiyyarsu. Mun sake su rariya ta ba su tarbiyya, mun sake su wayar hannu ta ba su tarbiyya, mun sake su talabijin ta ba su tarbiyya, mun sake social media ta ba su tarbiyya, mun sake su makarantu su ne masu tarbiyya, amma mu kamar ba a ce mai komi a wajen tarbiyya ba. Ya ku yan uwa musulmai, a cikin wannan hadisin manzon Allah ya ce ma Abdullahi dan Abbas, ka kiyaye dokokin Allah sai Allah ya kiyaye ka. Abinda ake nufi shine duk wata doka ta Allah ka yi ƙoƙari ka kiyaye ta, duk wani haƙoƙi na Allah ka yi ƙoƙari ka bayar da su. In Allah ya ce a yi, ka yi, in Allah ya ce a bari, ka bari. Wannan shine kiyaye dokokin Ubangiji. Duk wanda ya zama haka mai ɗa'a ga dokokin Ubangiji, in Allah ya ce a yi zai yi bakin gwargwadon iyawarsa, in Allah ya ce a bari yana bari, yana kiyaye haƙoƙin Ubangiji, yana ba shi haƙoƙinsa. Duk wanda ya zama haka to yana da sakamako babba a wajen Allah mai girma da ɗaukaka. Shi ya sanya Allah ta'ala ma ya yabi irin waɗannan mutanen. Allah ya ce hadha ma tu'aduna likulli awwabin Hafiz man kashiyar rahmana bil ghaibi wa ja'a biqalbin munib. Sai Allah ya ce udkhuluha bisalamin zalika yawmul khulud lahum ma yasha'una fiha wa ladaina mazid. Shine sakamakon. Za a shigar da su aljanna, suna da duk abin da suke so a cikin aljanna. Allah ya ce muna da ƙari da za mu musu bayan wannan. Ya ku yan uwa musulmai, daga cikin mafi girman dokokin Ubangiji wanda ake so bawa ya kiyaye ma Allah, akwai kiyaye sallah. Waɗannan sallolin guda biyar wanda Allah ya wajabta mana a kowace rana, to mutum ya kiyaye su, ya zamanto yana yin su cikin lokaci, ya zamanto yana yin su yadda manzon Allah ya ce a yi sallah. Allah ya ce hafizu ala salawati, ku kiyaye salloli, was salatul wusta, ku kiyaye sallan nan ta tsakiya, wa qumu lillahi qanitin, in za ku yi sallah ku tsaya kuna fuskantar Ubangiji, kuna sallah kuna masu yin shiru ba ku magana. Ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yake cewa, hadisi ne al-Qudusi, Allah ta'ala yake cewa ya kai wannan annabi, na farlanta ma al'ummar ka salloli guda biyar. Sai Allah ya ce duk wanda ya kiyaye sallolin nan to na yi masa alƙawarin ni kuma zan kiyaye shi kuma zan shigar da shi aljanna. Wanda ya tozartar da su, ba ruwana da shi, inji Allah, ba wani alƙawari tsakanina da shi. Da haka daga cikin dokokin Ubangiji wanda ake so bawa ya tsare, akwai tsare sallolin nan guda biyar, yin su cikin lokaci, yin su cikin jam'i. Ko me kake da an kira sallah a je kai sallah. Sannan yin su kamar yadda manzon Allah ya ce ayi sallah. Manzon Allah ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ina yi. Wallahi mu tashi mu koyi yadda ake yin sallah. Sallah ba na gani ana yi ba ne, Sallah zaunawa ake a koye ta, a koya maka yadda ake ɗaga hannu, a koya ma yadda ake ruku'u, a koya ma sujjada, a koya ma zaman tahiya, a koya maka karatun cikin sallar, yadda ake iƙama, yadda ake karatun Fatiha da surorin da za a ɗora, me ake faɗa in an yi ruku'u, me ake cewa in an ɗago daga ruku'u, in an yi sujjada me ake cewa, tsakanin sujjada da sujjada me ake cewa, ya ake yin tahiya. Duka wannan sai an koya. So bai yiwuwa ka zo kana sallah kawai ka ga yadda ka san an yi ruku'u, ka san yadda ake ruku'u, amma ba koya maka akai ba. Allah ya shirye da mu. Ya ku bayan Allah, yana daga cikin dokokin da ake so bawa ya kiyaye ma Allah shine kiyaye wannan harshe da kuma al'aura. Kullum magana miki, amma mi manzon Allah ya ce mana? Ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Amma muka zauna sai mu ta labari, mu ta sakin magana, ba ma tsayawa mu tunani maganar nan da muke faɗa alheri ce ko ba alheri ba ce. Mu ne ƙarya, mu ne hassada, mu ne zalunci, mu ne gulma, mu ne annamimanci, duk da harshe ake yi. To ana son musulmi ya kiyaye harshen nan, yana daga cikin dokar Ubangiji wanda zaka kiyaye kai ma Allah ya kiyaye ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk wanda ya lamunce min harshensa ya kuma lamunce min al'aurarsa ba zai je ya fasikanci ba. Manzon Allah ya ce to a gaya mashi na lamunce mai shiga aljanna. Da yawan 'yan wuta wanda za su shiga wuta, wallahi harshen su ne zai kai su. Da yawan 'yan wuta harshe ne zai kai su wutar jahannam. Da haka mu kiyaye harshen mu ya koyan uwa musulmi. Ya ku bayan Allah, mun ji yadda ake kiyaye dokokin Ubangiji. To shi kuma Ubangiji ya yake kiyaye bawansa? Domin cewa ka kiyaye man dokokina ni kuma zan kiyaye ka. Ya Allah yake kiyaye bayansa? Allah mai girma da ɗaukaka yana kiyaye bayansa ta hanya guda biyu. Hanya ta farko shine Allah ya tsare mutum a cikin maslahar shi ta duniya. Allah ya tsare mai jikinsa ya bashi lafiya, tsarewar Allah ce. Allah ya tsare masa iyalansa, ya tsare masa 'ya'yan shi, ya ba su lafiya, su zama mutanen kirki, zama mutanen ƙwarai. Allah ya tsare mai dukiya, asara ba ta shiga cikin dukiyar shi. Wannan duk nau'i ne na tsarewar Ubangiji. Duk wanda yake kiyaye dokokin Ubangiji, Allah zai tsare mashi waɗannan abubuwa. Wannan shine hanya ta farko da Allah yake tsare bayansa. Hanya ta biyu, wadda kuma ita ce mafi muhimmanci, shine Allah yana tsare mutum a addininsa. Allah yana tsare mutum a addininsa. Tsare shi a addini shine Allah mai girma da ɗaukaka ya rayar da shi akan imani, ya rayar da shi akan aƙida ta musulunci, ya rayar da shi akan aƙida irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye shi daga bin wata aƙida wadda take gurɓatacciya, wadda take ba ta Allah da annabi ba. Allah ya kiyaye shi daga bin son zuciya a addini. Ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzon Allah ya ce, amma ya buga kafa ya koma gefe guda ya ce ba haka ba. Duk waɗansu aƙidu gurɓatattu Allah ya tsare shi, bai da alaƙa da shi, ba ruwan shi da su, Allah ya tsare shi. Sannan Allah ya tsare shi a lokacin mutuwa, lokacin da ajali ya zo masa, ya mutu da imani, ya mutu yana cikawa da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. To wannan Allah ya tsare shi kenan. To shine tsarewar Allah ga bawansa. Ya ku bayan Allah, idan ka kalle mu a yau, mu duka, kowa za ka kalla za ka ga yana da buƙatuwa zuwa ga tsarewar Allah a kansa, kowa ne shi. Musamman Waɗanda muke zaune a wannan yankin, muna buƙatar tsarewar Allah a duniyance, a maslahohinmu na duniya. Muna buƙatuwa zuwa ga tsarewar Allah a addininmu. Ashe kenan idan muna son mu samu wannan tsarewa ta Ubangiji, to mu fara tsare ma Allah dokokinsa. Ba mu da aminci a yau. Duk wanda yake rayuwa a ƙasar nan bai da aminci. Ba wani mai aminci. Ba mu da aminci. To kana buƙatar Allah ya tsare ka don ka samu wannan aminci. Sannan gurɓatattun aƙidu masu halakarwa, masu ɓatar da mutane sun yi yawa. Kana buƙatar Allah ya tsare ka, kar ka faɗa tarkon waɗansu miyagun mutane su karkatar da kai daga bin Allah. To kun ga muna da buƙatar irin wannan tsari na Ubangiji mai girma da ɗaukaka. Don haka mu yi ƙoƙari mu kiyaye dokokin Allah don mu samu tsarewar Ubangiji. Muna neman Allah mai girma da ɗaukaka ya tsare mu daga fitintunu na duniya, to sai mun kiyaye dokokin Ubangiji. Muna neman Allah ya tsare mu daga azaba a duniya da lahira, sai mun kiyaye dokokin Ubangiji. Duk wanda ya kiyaye dokokin Ubangiji, to shine wanda yake kuɓuta a duniya da lahira. Ɗan adam kullum lokaci yana buƙatar tsarin Ubangiji, domin da Allah ta'ala zai bar ka karan kanka ba taimakon Allah, ba tsarin Allah a kanka sakan guda, to sai ka halaka, sai ka yi asara. Haka muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya sanya mu cikin tsaronsa a kowane lokaci, ya kiyaye mana duniyarmu ya kuma kiyaye mana addininmu. Allah mai iko ne akan haka. A ƙarshe, kamar yadda muka saba, mukan yi addu'o'i, musamman addu'a ta neman zaman lafiya. Domin kamar yadda muke faɗa kullum, zaman lafiya yana daga cikin babban ni'imar da Allah yake ma bawansa a ban ƙasa. Idan ka same ka kana zaune lafiya, ba tashin hankali, ba rikici, ba kashe-kashe, to ka gode ma Allah, Allah ya maka ni'ima. To ƙasar mu yau ba zaman lafiya, jihar mu ba zaman lafiya. Duk da alhamdulillah mu inda muke abin da sauƙi, amma muna da ƴan uwa da yawa a yankunan da ake wannan ta'addanci. Muna buƙatar mu sanya su a cikin addu'o'i, Allah ya tsare su, Allah ya yaye musu, Allah ya maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali, ba don halayenmu ba, sai don rahamarsa da kuma tausansa. Masu yin wannan aiki na ta'addanci da masu goyon bayansu da masu taimaka musu a kowane aji na mutane suke, Allah ka tona musu asiri, Allah ka fallasa su. Duk wanda yake kama ma 'yan ta'adda suna ta'addancin da suke yi, kowaye shi a ƙasar nan, komin girman kujeransa, komin ƙanƙantar kujeransa, komin matsayinsa a cikin al'umma, komin rashin matsayinsa a al'umma, komin dukiyarsa, komin talaucinsa, ya san abin da 'yan ta'adda suke kashe mutane suke, satar mutane suke, a hakan kuma yake taimaka musu, yake kama musu. Allah muna roƙonka, Allah ka wulaƙanta shi duniya da lahira. Allah ka tozarta shi duniya da lahira. Allah ka tona mai asiri, kowa ya gane abin da yake yi. Allah kar ka biya musu buƙatunsu akan bayinka. Allah ka mai da mugun nufin su akan kansu ya Allah. Allah ko mai iko ne akan haka. Manyan cikinsu wanda suka gawurta, wanda su suna jin sun fi ƙarfin kowa, Allah ka nuna musu kai ne ubangijinsu, su bayinka ne. Allah ka nuna musu ba su da ƙarfi, kai ne mai ƙarfi. Allah nuna musu kai ne mai iko, ba su da iko. Allah muna roƙonka dagargaza su ya Allah. Allah ka dagargaza su, ka watsa su, ka sa dagargaza wadda za ka yi musu ta zama wa'azi ga 'yan baya. Allah mai iko ne akan haka. Bayan Allah da aka zalunta aka kashe akan wannan zalunci, Allah ya karɓe su a matsayin shahidai. ‘Ya'yansu da ‘yan uwansu wanda aka zalunta aka kashe musu iyaye ko aka kashe su musu mazaje, Allah ka bi musu haƙƙinsu gobe kiyama. Allah ka saka musu akan wannan zalunci da aka yi.
Allah ka amintar da su, ka kare su daga wulaƙantuwa don ba iyayensu ko mazajensu. Allah, waɗanda aka raunata, Allah ka ba su lafiya. Waɗanda suka yi asara ta dukiya, Allah ka maida musu mafi alkhairin abin da suka rasa. Jajirtun jami'an tsaro wanda suke iya bakin ƙoƙarinsu da ilimin da Allah ya ba su da dabarar da Allah ya ba su da jarumtakarsu, Allah ka taimaka musu, Allah ka kiyaye su, Allah ka tsare su. Lalatattu a cikinsu, Allah ka wuraƙanta su, ka zare mana su ya Allah. Allah mai iko ne akan haka. Addu'a ta biyu, halin matsi da tsadar rayuwa wadda al'umma ta samu kanta, wadda a tarihin ƙasar nan ba mu taɓa ganin wani yanayi irin wannan ba. Allah ka sanya mana mafita, Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka saukan mana da farashi. Allah muna roƙon ka saukan mana da farashi ya Allah. Ya Allah, kai ne mai ɗaga farashi, kai ne mai sauke shi. Allah ka saukan mana da farashi. Allah ka saukan mana da farashi don mutane su iya rayuwa cikin sauƙi. Hukumomi, Allah ka ba su ikon yin abin da ya kamata don sauƙaƙa wa mutane. Allah ka ba su ikon yin abin da ya kamata don mutane su samu sauƙi. Sannan addu'a mu ta ƙarshe, akwai waɗansu ba akwai wata baiwar Allah da za mu sanya a cikin addu'a, tana fama da rashin lafiya. Muke son ‘yan uwa su taimaka da addu'a akan Allah maɗaukin sarki ya warkar da ita, ya ba ta lafiya. Haka sauran marasa lafiyanmu na gida da na asibiti, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ka san su, Allah ka ba su lafiya. Waɗanda suka rasu a cikinmu, Allah ka san su, Allah ka ji kansu, ka yafe musu. Mu kuma masu rai, Allah ka ƙara mana lafiya, sannan in lokacin mu ya zo ka sa mu cika da imani. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahad as-samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma inna nas'aluka al-amna wal istiqrara fi wilayatina wa sa'ir wilayati al-muslimin innaka antas sami'ud du'a. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.